بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Hasken Musulunci, inda babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, yake amsa tambayoyin da kuka aiko mana. Wannan shine zamanmu na 25 a cikin wannan shiri. Kuna iya turo da tambayoyinku ta lambar waya 080, a afwan, 08161338535. Zan maimaita: 08161338535. Kafin mu je ga tambayoyinku, za mu ba malam dama domin ya yi mana bayanin tsarabar da ya zo mana. A karmakalla, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fa huwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
In wa Sati 2 ko sati 3 da ya wuce muna tattauna abin da yake da alaka da sahabai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan bayan Allah, Allah ne ya zabe su, kuma Allah ya hada su da shugaban talikai wanda ya ji alkalami lauhi mahfuz.
Na'am.
Bayan da za a yi ka shiga wannan tsakaninsu ka samu rabo duniya da lahira, kariya kake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓe ne wurin Allah, sahabansa kuma haka suke. Allah bayan sun imani da Allah, suka yi hijira tare da shi, suka yi jihadi da shi, to akwai wasu yanwantakan da Allah ya hada su na jini. Nassin Qur'ani a ƙarshen suratul Anfal, Allah yake tuna wanda suka yi imani ga Allah, suka yi hijira, suka yi jihad fi sabilillah, waɗannan su ne muminin hakan gaskiya, su ne sabagen musulmi mumina a bankasa, wanda suka karabi bakunta mutanen Makka, manzo Allah sallallahu alaihi sahabansa suka taimake su, suka karɓe su, suka sake masu, sun zauna, sun yi iman ga Allah, sun yi jihadi.
Na'am.
Allah ya ce waɗannan su ne muminai haka gaskiya gangariyan kana neman muminai. Shi Allah ya ce suna da abu biyu ko abu uku, aljanna ya tabbata a gare su, suna da arziki duniya da lahira, kuma suna da wuri mai girma shine aljanna. Bayan da za a yi ka zo ka shiga bayan sun yi hijiran, Kur'an ne ya faɗa, sun yi imani, sun yi hijira, sun yi jihadi, ban da waɗannan to akwai jinin da Allah ya hada su, ko ya san kuma jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kiyaye su yan aljanna ne.
Na'am.
Saboda haka mu ce har tara duba Sayyidina Usman. Sayyidina Usman mu faɗa farko tuku, shi ya wuri 'ya'yan manzan Allah guda uku, ya guda biyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Usman shirkin manzan Allah ne shi farko.
Na'am.
Usman Zunnurain ya aure Ummu Kulthum, ya aure Rukayya, ya aure su, kuma shakikai na Fatima ne, kuma ‘ya'yan na Hadija ne.
Na'am.
Wanda suka ce ba ‘ya'yansu ba ne, ba ‘ya'yan manzan Allah ba ne, sun faɗa kalman da ya fi nauyi sama da kasa. Farko dai sun karya ta Allah, sun ma manzan Allah kage, sun ma na Hadija kazafi.
Wayyazu billah.
Wannan abin da suka yi kenan.
Dan 'yan Shi'a Rafida a ta namu na bakaki a nan sun ce Ummu Kulthum da Rukayya da Sayyidina Usman ya aura ba 'ya'yan manzo Allah mana agora ne.
A'udhu billahi.
Shi mu ɗauki alƙalami mu ƙirga 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mace nawa na ciki. Sun ce kawai Fatima bint Rasulullah sallallahu ita kaɗai ne Allah ya nufa, ita kaɗai ne 'yar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sun ta Qur'ani don sigan da Qur'ani ya zo ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina da 'yan mata. Mai Qur'ani ya ce?
Ya ayyuhan nabiyyu.
Ya ayyuhan nabiyyu.
Qul li azwajika wa banatika
Kul azwajika wa banatika, jami'in mu'annas salim.
Wa nisa'il mu'minin.
Kaga anan wurin albanat in matanka,
‘'Ya'yanka mata.
‘'Ya'yanka na mata, ‘'ya'yanka na mata. Allah ke nufi wannan. Dan shi izo ya ce a'a Fatima ita inda Fatima ne ce ba shi ya zo jam'i ba. Kuma hadisai kadan yakun mutawatir wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ya faɗa Rukayya yarsa ne, Zainab ‘'yan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Ummu Kulsum ‘'yan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Hadisai sun zo ba iyaka, amma tun da ba su da rabo duniya, ba su da rabo a lahira, kariya shine ruwansu, shine ruwan shansu. Sun ma Allah ƙage, sun ta'anuna na Hadija, sun ta'anu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina mu muna da dalili ga Qur'ani. Arabiya ba yaren jagwalgwale ba ne, kowane lafzi na ajiye shi a wajen da yake. Kuma gaji sun saraha ƙarara wanda 'ya'yan manzan Allah ne an faɗa. Ko hadisi da'ifi ko hadisi na kiryan ba naku ba, ba taɓa samu cewa ba 'ya'yan manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To sai na Usman ya aure su, ya aure Rukayya, ya aure Ummu Kulsum. Jinin da Allah ya haɗa su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam farko.
Na'am.
Shi sai na Usman shi kuma yana da 'ya'ya kamar haka: ina da Amr, ina da Aban, ina da Umar.
Na'am.
Dukkansu sun haɗa gini da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka zaka cuce kanka ne ka shiga wannan gidan. Shi Amr ya ina da ya auri Fatimatu bintu Hussein.
Ya Sayyidina Hussein.
Eh, ya na Hussein ina da da wanda suke tuciya suna son sa.
Na'am.
Tana ina da da Hussein ina da da ana kira Fatima.
Na'am.
Ta sa sunan mahaifiyanta.
Allahu akbar.
Abani ne ya aura. Ne zaka ce dan Shi'a? Akwai ya Amur kenan. Abani kuma ya auri Ummu Kulsum bintu Abdullah ibn Ja'far.
Ja'far Sadiq.
Eh. Kaga shine ya kasance ya aure shi Abani ya aure Ummu Kulsum bintu Abdullah ibn Ja'far at-Tayari.
Ayya.
Da aka haifa masu kuma, aka haifa masu Marwan zauji Ummu Kasim bintu Hassan al-Musanna, su kuma bayan da Hassan Sibti ibn Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
Ta kale haɗa gidan. Zuriya Usman baki ɗaya sun kwaɓa a cikin gidan manzala haka. Ga Amur kuma, Amur ina da ɗana kira Zaid, zawwajatuhu Sakina binta Hussein. Mun ce Sakina aure ta a can ba za aura ne lokacin kuma shi ma gashi Zaid zawwajatuhu Sakina binta Hussein.
Can Fadima ce mana.
Eh.
Can Fadima 'yar Husaini kace.
Eh, a can wajen auladin Umar.
To, a 'ya'yan Amr.
Eh, a can akwai Ummu Kulsum 'ya'yan Shirna Abubakar, akwai Asma'u. Asma'u tana da jikokinta Wanda akwai Mus'ab tazawwaj min Sakina bintu Hussein bin Ali a can.
Na'am. To. To.
Ita kuma daga baya aka ya mutu ya bar shi ga inda aka aura.
Shine Umar ya aure ta a nan.
To haka gidan suke. Shi Shehu Usman ya aura zuriya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya'yan kuma sun zo sun auri jikoki manzo Allah. Haka Allah ya shirya su. Wanda yake da adna hankali ya ankura da shanin sahabai, ya fi masa alheri a duniya da lahira.
Allahu akbar.
Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Alhamdulillah, muna yi wa malam godiya da waɗannan gwalagwalan bayanai da ya yi mana, wanda ya fito mana da alaƙar da take tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa tsarkaka, wanda malam ya bayyana mana cewa alaƙa ce ta auratayya da soyayya da ƙauna da girmama juna. Da haka waɗanda suke raba tsakanin waɗannan sai su yi hattara. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka ƙara mana ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa gabaki ɗaya. Akarmakallah, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin tambayoyin da 'yan uwa suka turo. Mai tambaya ta farko yana cewa mace ce aka yi mata tiyata aka fitar da ɗa daga cikinta, shin za ta yi wankan biki? Daga Malama Asabe.
Eh, za ta yi wankan biki kuma za ta daina sallah shi ginin ya saya. Wannan ginin da yake fita mahaifa shine ginin haihuwa.
Na'am.
Ko da haihuwa ta yi ko da yaron ya fita a mace ko an yi operation, duk sunansa wankan jini. Ba duk sa haihuwan shine haihuwa ba.
Na'am.
Ma dama to in ta ce ba za a yi wankan jini, wankan biki ba, wannan yaron da aka fito ana kiran haihuwa na kwana cewa ba haihuwa ba.
Haihuwa ce.
Eh to, dalilin rashin lafiya na aka sa aka fito da shi.
Na'am.
To an fito da shi ba wai an durkusa amfanin kawai shi na abin da a'a, fitan da aka fita ai jikinta aka fito da ɗan.
Na'am. Haka ne.
Saraka wannan ginin biki ne.
Na'am. To na ɗauka akarmakallah ko tana bayanin cewa an kwarfe jinin bai zuba.
Eh, amma ai ginin ba lokaci da yake tarawa ba.
To.
Kana gan ginin da ginin biki da yake kai kwana 40 kwana 60 lokaci da yake tara mahaifa ne.
Ina.
Eh, zuwa yake.
Haka ne.
Shi sa ko an wanke cikin lokacin da ta haihu.
Na'am.
Inda ta haihu ne ba bari na farkon wata ba.
Eh.
Barin da ya zama sati 2 sati 3 shi bacaccen gini ana kira istikhaba.
Istihada.
To amma barin da ya zama kamar wata 3 wata 4 da haihuwa duk dai suke.
Masha Allah.
Na'am.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mai tambaya ta gaba tana cewa mijina ya yi wasa da ni sai ya yi inzali a kan cinyata sai maniyyi ya gangara cikin al'aurata. Shin zan yi wanka? Daga Harira Abdullahi.
Inda ita mata ji daɗi, inda mani ya fita mata.
Na'am.
Amma mani bai fita mata ba tun da ba saduwa ba ne, ba ta yi wanka ba.
Na'am. Na'am.
Inda saduwa ne ko ba ta yi inzali ba shi ta yi wanka.
Sai ta yi wanka.
To amma tun da wasa ne, in ta tabbatar ita ma ta yi inzali, shi ta yi wanka.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ba ta yi ba ba komai. Wannan mani shiganta ba shiga da sha'awa ba ne.
Masha Allah. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan kuma yake cewa wani lokacin sha'awa takan kama shi har ya ji mace ce take cewa wani lokacin sha'awa takan kama ni har na ji ruwan sha'awa yana gangarowa a jikina alhali ina sallah. Yaya sallata take?
Shi ta yanke sallah.
Na'am.
Tunda an samu fitan mazi, shi ta je ta yi wanke gabanta ta sake alwala ta yi sallah.
Mazi, na'am. Na'am.
Yakan samu namiji ma haka.
Masha Allah. Mai tambaya ta gaba yana cewa malam, mutum ne ya yi sayayya a wajena, daga baya sai ya dawo min da kayan ya ce na bashi kuɗinsa, ni kuma saboda ban yi yarjejeniya da shi ba sai na ƙi bashi kuɗin, sai ya yi fushi ya bar min kayan. Shi ne nake son na ji yaya zan yi da waɗannan kayan tunda har yanzu bai dawo ba.
Ai sharci ne.
Na'am.
Yayin da ya tafi da kayan kun gama ciniki, ciniki ya riga kullu. To amma da akwai cutarwa a ciki, ya zo ya gaya ma amma da shi amma ya faɗa illa cewa wannan kayan da ya saya ba shi ke so ba.
Na'am. Na'am.
Akwai illa ciki. Ko an je an yaudare shi, an kara kuɗi, ko ba shi ke so ba, ya zo dole a warware ciniki.
Na'am.
Amma ba haka ba, yayin da ya ce baya so an kulla ciniki, ba shi da wannan dama.
Na'am.
Inda cinikin shi ake so, shi ya sayi shi, shi ke so daidai ne, cinikin ba cuce shi ba.
Na'am. Na'am.
Shi ya zo yana so ya warware, wannan zabin ka ne.
Na'am.
Ka gan dama ka yadda, baka din dama ba ko baka ajiye masa kala ko shekara nawa ya zo ya ɗauka.
Na'am.
Amma Yayin da ya zo ya gaya maka cewa ba shi ke so ba, kayan da ya saya jabu ne kaza ne, to baka da dalili ka karɓi kayan ka bashi kudinsa. In baka yi ba zai karɓi kayansa a lahira.
Masha Allah. Masha Allah.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa malam, shin lallai ne sai an ba da zakka a dunƙule ko kuwa za a iya rarraba ta?
An bashi dunkule yayi, an bashi rarraba yayi. An fi so a ba da zakka wanda ka bashi masa amfana.
Na'am.
Ko da yanzu fakire sun yawa, zaka ba dan wanka fakiri ka bashi dukiyan da zai masa amfani, yadda ji Imam Maliku, ka bashi wanda zai ise shi, shi mai isa mu abun yi.
Mm. Mm. Mm.
An ka ba da dunkule ba komai, shekarar mai zuwa sai ka ba da wani.
Mm.
Amma kuma ka rarraba a kan bukatuwa wanda kake da mutanen yawansu fakiri ka ba su abin da za su ci ba laifi.
Mm. Mm. Yanzu malam za ka ga zakkar sai ka ga 1,000 ɗaya, 3,000 3,000, 5,000 5,000.
A wannan wasan yara ne, wannan wasan yara ne.
To.
1,000 mai zai ma dan wanka? Mutum ya fito da kamar zakka 500,000, ya kamata ya raba kamar mutum biyu, mutum uku.
Na'am. Mutum biyu, mutum uku.
Eh, zai ishe su.
Wanda zai mu je jajari.
Yauwa.
To Allah.
Shekar mai zuwa ba shi an bayar ba, ba irin al'adar mu ba ne.
Na'am. Na'am.
An baka zakka yau, shekar mai zuwa ba bayar ba, shi ka je ka samu uwan nasa.
Na'am.
Wani ya taba ban zakka ma wannan shekar ba a taligima.
A shigar da mu cikin waɗanda za a raba.
Eh, wannan ba daidai ba ne.
To akramakallah, me gaskiyar maganar da wasu suke cewa ka ba mutum zakka domin shi ma baɗi ya juya ya fitar?
Wannan kaulin Imam Maliki ne.
Na'am.
Ina nuna a bashi mai soka.
To masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin matar da take fita unguwa ba tare da yardar mijinta ba?
Ba ta kyauta ba, ba ta kyauta ba. Ikan kawo rashin zaman lafiya da kuma tuhuma.
Na'am.
Domin ita mace koyaushe ta fita, komai zai iya faruwa da lafiyanta. Kuma yanzu a nan kasan da ana sata mace da yara, komai zai iya faruwa. Fito da izinin yafi haka shari'a ko da ta dimu.
Na'am. Na'am. Allah ya saka malam da alkhairi. A mai tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce kafin na yi aure ina yarinya na yi zina har na balaga, da aka ɗaura min aure kuma ban yi istibra'i ba. Malam, menene matsayin aurenmu? Gashi yanzu ina da 'ya'ya da mijina.
A kan rashin istibra'i ba laifi ba ne, domin doka biyu suka haɗu a lokaci ɗaya.
Na'am. Mm.
Shari'a ya hana mace ko namiji ya yi fasikanci ya bayyana shi, an hana wannan.
Mhm. Kar ka zo ka ce ka yi.
Eh, ba dalilin da ta je ta durkusa ta ce ta yi fasikanci, saboda haka bar ta yi istibra'i.
Mm.
Da an kama ta ne a dokance, to lokacin shari'a zai ba ta dama ta istibra'i gini ɗaya.
Na'am. Mm.
Wannan kiyasi ne akan kuyango, don zina aslan ba hukunci a kanta.
To. Mm.
Shi zina ba hukunci ta yi idda ko kar ta yi idda.
Mm.
Manyan malamai ne suka gan cewa tun da ta yi zinan za a aure, to kara a daura aure a kan la'ala tana da ciki na zina.
Mm.
Saboda haka in an kama ta hukumce magana ya bayana, to ana so ta istibra'i.
Mm. Ta yi istibra'i.
Amma abu ne ta yi ba wanda ya kama ta, to ta rufe kanta asiri.
Ba wanda ya kama ta. To.
Don aji sai tabbata Abu Dawuda da Tirmizi wanda manyan malamai sun hassana shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kusanta wannan abun kazantan,
Na'am.
in dai Allah bai bayyana shi ba, kar fada ma kowa, ya sutura kansa.
Mm. Allahu akbar.
In ka bayyana kuma shi Allah ya bayyana shi a lahira.
Allah. Allah da rahama yake.
Eh, to saboda haka ki manta kin tuba, magana ta kare, kar ki ga kowa, aure na nan daram.
Allahu akbar. Ashe ba imani ba ne mutum ya zo ya ce ya yi.
Eh, ka fada mana sakamako, ka bayyana fashan kenan.
Allahu akbar.
Fashan da ka yi Allah bai san kama ka ba, to Allah yana son ka suturta kanka ne, shi ka yi tuba.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa ni da abokan kasuwanci na ya kasance in za a yi tafiya zuwa sayo kaya, ni nake ba su kuɗin motar zuwa da na abinci. Idan sun dawo sai na sayi kayan na ba su riba. Sai wasu daga cikinsu suka ƙi sayar min bayan na ba su kuɗin mota da na abinci. Shin ya halarta na ce su biya ni kuɗin motar da kuɗin abincin da na ba su?
Kware su baka kayanka, domin ka ba su ne don su zo su rage ma ba tare da cutar ba.
Na'am. Mm.
Akwai wani zai ba su wannan kuɗin sun zo ya cuce su.
Mm.
Shi ce ba ni na ba ku kuɗin ba, saboda haka na sai kwano dubu naira 70, shi ce a sayar masa 50 50.
Mm.
In suna ganin rigin ya yawa, eh ba zan komai ba.
Haka ne.
Tun da ka ba su Su masu dan daga maka kafa don kai maka samu riba, amma ba cuta ba.
Haka ne. Na'am.
Inda kan haka ne ba ka cuce su ba, su kuma bai kamata su cuce ka ba. Tun da ka taimake sun je sun saya, tun da sun ki sayar maka, ka karɓi kudinka.
Na'am.
Inda haka kuka yi yarjejeniya da su.
Masha Allah. Eh. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma yana addu'a ga malam, Allah ya albarkaci rayuwarsa, Allah ya albarkaci zuriyarsa da almajiransa. Yake cewa akarmakallah, tambaya ta ita ce, wai shin menene bambancin mazi da wadi? Yake Allah ya ƙara malam lafiya mai da shi gida lafiya.
Mazi kamar yawo ne da yauki.
To.
Shi na fitan lokacin da mutum ke wasa da iyali, yakan fita, shi ba mani ba ne.
Na'am.
Wadi kuma yana fita bayan fitsari ne. Mutum ya balaga sosai, goranci ya dame shi, shi na fita ne, sha gan shi kamar kunu ne ko haka zai ke fitowa bayan an yi fitsari.
Na'am. Koko koko. Na'am. Na'am. Kamar mani kenan.
Dukan a shi ba mani ba ne, shi ba shi da yauki.
To. Ba shi da yauƙi kamar mani.
Shi sa aka wasafa shi kamar kunu. Ko ai ba shi da yauki.
To, ba shi da yauƙi kuma baya tunkuɗar juna.
Na'am.
To malam, za a yi wanka?
A za a wanke dai da fitsari da mazi da waji duk wanki ba wanka ba ne, wankewa ke yi, su najasa ne.
Ok. Eh, wankewa za a yi. Masha Allah. To malam, me gaskiyar magana cewa in mazi ya fita za a yayyafa ruwa?
A yafi ruwa ina.
A yayyafa ruwa a jikin tufafi.
A'a, shi din ba gane wurin ba, ana shakka kenan.
To. Eh.
Amma an tabbatar da shan wanki najasa ne.
Ne, to.
Wanda ake shakka ba najasa ba shine mani, za zo kansa.
Na'am. To Allah ya saka malam da alkhairi.
Na'am.
Na'am. Afuwa, mai tambaya ta gaba yake cewa shi ma yana addu'a ga malam da kuma zuriyarsa da kuma fatan alkhairi gare shi. Yake cewa malam, ina tambaya, mutum ne yana zaune da matarsa sai saɓani ya shiga tsakaninsu har ya ƙudure a ransa ya sake ta, kuma ya rubuta a takarda amma bai bata a hannunta ba, kuma ya ci gaba da mu'amalar aure da ita. Yaya zaman aurensa yake a shari'ance?
Akwai sabanin malamai, mutum da ya rubuta takarda, takardan bai iso wajen iyalinsa ba, kuma ya yi niyya ya rubuta shi.
Na'am.
Su Ibn Hazm suna ganin rubuta takarda ko kayan niyya ka rubuta ma ba saki ba, don lokacin manzo Allah ba ta ba rubuta takardan saki ba.
Na'am.
Wannan irin zahiriyansa ne.
To.
Shi dai sha faɗa a baki.
A gurin Malam Ibn Hazm.
Ibn Hazm kenan. Zahiriya suna ganin in ka rubuta ko kayan niyya ko baka yi niyya ba, ko ka bashi ko ba, ko ka bata ko ka bata ba, ma dama rubutu ne ba san da ita ba, ba saki ba ne.
Na'am.
To wannan sun wuce gona da iri.
Eh.
Akwai wanda kuma suna cewa in ka rubuta takardan bai isa gunsu ba za ka iya genyewa. Wannan suna gan cewa rubutu ba shi da tasiri kamar saki baki ba ta gani ba.
To. In dai ba ta gani ba.
To mangana ta uku shine mafi rinjaye wanda Imam Maliki ke tafiya kai.
Masha Allah.
Duk mutum da ya niyya cewa saki ya kudurta zuciyarsa kuma ya rubuta, magana ta kare.
Kuma ya rubuta. Allahu Akbar.
Domin faɗa da rubutu duk hujja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa hujja da su a cikin da'awansa.
Na'am.
Yanda ya kafa hujja da kauli, ya kafa hujja da rubutu.
Da ƙauli. Na'am. Da haka rubutu hujja ne.
Rubutu hujja ce.
To.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta ya ba shugabanni, yayi da'awa min Muhammad bin Abdul, min Muhammad Rasulullah ila azim Rum da ila azim Kausar Kasra, cewa ya rubuta takarda kai ma mutanen Kausara da mutanen da Basra, a'a ba Basra ba, da mutanen Rum.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basra. Basra. Na'am. Rum.
Takarda ya rubuta masu ɗaya daga cikin su mutum abin nan mutum na
Kaisar.
Kaisar da ya yaga takardan.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yage shi, har yaga shi akai.
Allahu Akbar.
Hujja ce.
Allahu Akbar.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da rubutu.
Na'am.
Kuma yanzu Qur'ani a rubuce muka gada.
Allahu Akbar.
Bayan da za a yi mu ce Qur'ani tun da an soko ne wahayi aka soko da shi, kira aka soko ba rubutu ba. Ba za mu yi addinin ba. Shi sa manzo Allah sallallahu bayan soko masa wahayi, an karanta masa, mala'ika Jibril ya karanta masa, ya ce a rubuta shi.
Mm.
Da za a ce to tun da aka sauko kira'a ne ba rubutu ba, za a rushe addini ne. Saboda haka rubutu dalili ne.
Dalili ne. Duk da bata gani ba.
Mutum da ya rubuta ba ta gani wai saki ne lokacin tun yayin da aka gaya mata shi ta gina hukunci a kai.
To.
Eh, yayin da aka gaya mata shi ta fara idda ranar da aka gaya mata.
Ran da aka gaya mata.
Na'am.
Allahu akbar. To Allah ya saka malam da alkhairi.
Wannan shine rajin kauli.
Allah ya saka malam da alkhairi. A wannan kuma yake cewa akarmakallah, Allah ya mai da kai gida lafiya. Dan Allah malam a taimaka mana da addu'a. Mai gidana ya ce ya gaji da ni. Gashi ba ni da kowa, ni marainiya ce. Malam ya ce zai sake ni. Idan ya sake ni kuma ba ni da inda zan zauna. Dan Allah malam a taimaka min da addu'a.
Ai kafin a taimaka da addu'a, kai maki taimaka da halinki.
Na'am.
Shi ya je aure ki. In ka ce ya je ya gaji da kai, akwai abin da ke yi ne. Ba haka kawai namiji ke gajiya da mace ba. La'alla baki da tsafta, la'alla mabarniciya ce, la'alla baka bashi haɗin kai, la'alla suna da yawa.
Gaskiya.
Amma namiji ko matansa maukaci ne, maukaciya ce, akwai ranar zai neme ta.
Gaskiya ne.
Don shi ya je aura.
Haka ne.
Saboda haka ki canja, kuma Allah yana tare da ke, ke ma ki ringa sallan dare ki addu'a, shi kuma ya ji tsoro Allah. Indai har baki masa komai ba, yake sai sake ki, ina sai cuce ki, Allah zai saka maki. Allah zai saka maki.
Gaskiya ne.
Allah zai saka maki.
Allahu akbar.
Muna masa nasiya ya ji tsoron Allah akan amanan da ya ɗauka. Mareniya ce ta, ya ji tsoron Allah sha'aninta.
Allahu akbar.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Na'am.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Na'am.
A wannan yake cewa assalamu alaikum. Dan Allah malam tambaya ta ita ce, mutum ne baya cika sallah a lokacin da ya gabata, lokacin da yana samartaka. A yanzu kuma ya samu shirya, ya tuba. Shi ne ke tambayar shin zai rama sallolin da suka wuce a baya?
Ashe da ya tuba.
Na'am.
Saboda ba dalilin da ya zo a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce nama. Manzo Allah ya faɗa ramuwan sallah da dalili, ya ce mutum da ya yi bacci man nama an sala ko auna siya yi su lokacin da ya tuna.
Aw nasiya. Falyusalliha idza zakaraha.
Eh, amma dai gangan ne to sukan shi da Allah shine tuba.
To.
Yi tobata na so yawan yin nafila.
Na'am.
Wannan shine zai kece shi.
Na'am.
Yi tuba.
Na'am.
Shi yawan yin nafila. Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin amin malam. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, a kusan minti 30 kenan muka yi tare da malam yana amsa irin tambayoyin da kuka turo mana a wannan fili namu na shirin Hasken Musulunci. A yanzu za mu ba wa malam dama ya ɗan sha ruwa kafin mu dawo gare ku. Kamar yadda muka faɗa a farko, za a iya turo tambayoyi ta lambar waya kamar haka: 08161338535. Malam a ɗan samu a ɗan sha ruwa. Assalamu alaikum.